Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu, wanda ya kamata a ce mai sauraro, in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe. Haka zalika mai sauraro, ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, to yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labarai da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wanda ya kamata a ce mai sauraro, wanda ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to wannan saƙo naka ne. Ya dace a ce ka tsaya ka kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Mutane da yawa a halin yanzu suna bayyana cewa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kawo ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda mutane da yawa su ma shaida ne akan haka. Haka zalika mutane da yawa suna yaba masa bisa irin namijin ƙoƙarin da yake a kodayaushe wajen ganin cewa ya kawo ci gaba a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a halin yanzu wasu da yawa sun bayyana cewa duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar yana alfahari da irin yadda mutane da yawa suke alfahari da shugaban ƙasar nasu, wato Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, duba da irin yadda yake kawo wasu al'amura na gari a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Sai dai a halin yanzu mai sauraro, wannan rahoto idan ka tsaya ka saurara, na san cewa dole sai ka yi matuƙar mamaki, haka zalika dole sai ka ji daɗi dangane da mulkin shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. A yanzu haka mai sauraro, ga waɗannan cikakkun rahotanni, ka tsaya ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana a subscribing ba mai sauraro, ka daure ka danna. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
Idan muka muku tuni dai, Prime Minister dai Ali Muhammad Lamine Zeine ne ya jagoranci zaman taron tattaunawa wanda ya haɗa manya-manyan ma'aikata a jihar Tawa. Wannan dai zaman taron ya kawo ƙarshen sa, inda ministan cikin gida General Muhammadu Tumba ne ya jagoranci wannan zaman taron, inda aka tattauna bisa kan fanni daban-daban. An tattauna fannin tsaro, fannin lafiya, fannin kiwo, noma da ma sauransu. Ga dai raskonin ayyukan da aka gudanar da shi daga jihar da Tawa.
Abun da ya shahi wajen na ministan cikin gida, ministan tsaro, shine mai girma General de Division Muhammad Tumba ya shirya wa'annan ayyuka domin a tattauna bisa ga yaya ake tahiyar da wannan jadawali wanda shugaban ƙasa ya bashi nauyin tahiyar da shi. Na farko dai mun samu shirya abin da muke ce ma conference de cadre, wata muhawara ta dukkan wa'anda sun ka abun da ya shahi shugabannin gundumomi, shugabannin jihohi, shugabannin ƙananan hukumomi da sarakunan gargajiya da sauransu.
Wannan taro dai, kamar yadda kuka gani, taro ne wanda ya ba da dama aka tattauna bisa ga duka abin da ya shahi matsaloli wanda adda kwai cikin ƙananan hukumomi da jihohi da gundumomi, da kuma dama ce wadda muka samu inda ministoci daban-daban, kamar yadda kuka gani, suka zo da kansu, suka yi ma gwamnoni, suka yi ma ƙananan hukumomi da shugabannin gundumomi jawabi bisa ga abun da suke jira a gare su, kowane abun da ya shahe shi bisa ga fannin tsaro, bisa ga fannin kiwo, bisa ga fannin lahiya, bisa ga fannin makaranta, bisa ga fannin gandun daji da sauransu, bisa ga fannin tahiyar da ruwan sha da sauransu. Duka mun samu duka ƙarin bayani da ma umarni da an ka ba shugabannin hukumomi da ƙananan da gundumomi da sauransu. Wannan taro dai, kamar yadda kuka gani, taro ne wanda ya ƙara ba mu dama kuma tattaunawa bisa ga wasu matsaloli wa'anda da farin ba mu yi la'akari da su ba, amma in tahiya ta yi tahiya ana gano da su. Kuma dama refondation, umarnin da an ka samu a yau kusa ga talakawa a saurare su, sa'annan lokaci zuwa lokaci ana raskwana a gani menene ba a yi ba, a sake dibawa, a ɗauki kukan talakawa ga hannu domin a shaye musu hawaye.
Sai kuma a muleka a jihar ta Damagaram. A shekarar bana za a iya cewa damana alhamdulillahi, inda a halin yanzu abinci yake ci gaba da fita, inda kuma a halin yanzu jihar ta Damagaram suke cikin godiyar Allah, abinci yana da sauƙi a wannan shekarar. Ga dai ƙarin haske a cikin rahoton abokin aikin namu daga jihar ta Damagaram, Kasu Muktar.
Ya zamanto dai ita ce makar duk inda ka neme ta akwai ta, ya zamanto kuma ita ce makar duk wani mai ƙaramin ƙarfi daidai ruwa daidai tsaki yana iya saye bakin gwargwado. Wannan yana daga cikin babban gurin da magabatan ƙasar nan tamu suka ɗauka tun lokacin da suka sha akalar mulki a ƙasar nan tamu a ranar 26 ga watan Juli na shekara ta 2023. Akan haka ne shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, mai girma General Darme Abdurrahman Tchiani, da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine da ke jan akalar gwamnatin ƙasar nan tamu, da kuma mambobin majalisar tsaro ta ƙasa gabaki ɗaya CNSP, suka saka a sahun gaba maganar wadatar abinci yau a sahun gaba a cikin faɗin ƙasar nan tamu. Akan haka a yi ruwa a yi mari aka ɗauki dukkan ƙwararrun matakan da ya kamata domin ya zamanto hakan ya tabbata cikin ikon Allah. Alhamdulillahi kwa yau bayan tsawon shekaru 2 kacal akan karagar mulkin ƙasar nan, magabatan ƙasar nan sun haɗi kuma an gani. Gashi cimaka yau maimakon bara inda ta yi tashin gwamnan zabo, yau a Damagaram farashin cimaka daban-daban, alhamdulillahi, in ji mafi yawan al'ummar da muka tuntuɓa.
Dalili a da ya kai inda talaka bai san ma inda zai sa kanshi. Amma Allah da ikon shi yanzu ya zamanto kuɗin cimaka ya sabka kuma a ko ina ana samu. Kuma ga yunkuri, wani yunkuri wanda ya zamanto na gwamnati da take a cikin cakulkulan da ya mata yawa, ta zo ta kawo system in prix modéré nan ake nan ake yi kuma mai yawa.
Ko shinkafa 20 yanzu bana kilo guda abin da zaka saye shi da shinkafa $100. Ga wake shika biyu muke sayen shi bara. Yanzu bana Allah da ikon shi da hikimar shi $100 kake sayan, wani guri 80 ma kake sayan tiyo wake. Kuma wannan abin da ya zo haɗi shi wannan shugaban ƙasa, Allah Ubangiji ya biya shi, Allah taimake shi. Da ya huto haza ya ɗauki ƙuduri babu ko wake ko hatsi ko dawa bisa barba ƙasan nan su ta yi ƙasar waje a je a yi amfani da su a cikin ƙasa, 'yan ƙasa za su cika su. Kuma wannan abin da ya zo haɗi shi wannan shugaban ƙasa, Allah Ubangiji ya biya shi, Allah taimake shi.
Sosai gwamnati ma ta kawo ƙoƙarinta cikin wannan ƙara sauka abincin, saboda wannan abinci da aka huddo ana saida mutane shi ma ba ƙaramin taimako ba ne. Eh, ba sai kana da kuɗin buhu ba. A gwamnati ta hidda an kana ɗan kuɗin ka je auna ma tiya. Alhamdulillah.
To bana dai muna gani kamar da rage ba kamar bara ba. Ana wake yanzu ana samun shi 100, wani wuri ana samun shi har 19. Hatsi.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni Da kuma yadda wasu al'amura da dama suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda mutane da yawa sun bayyana irin godiyar da suke wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, bisa irin kulawar da yake da ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mutane da yawa a halin yanzu sun bayyana cewa ya dace a ce mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar sun ci gaba da karrama Abdurrahman Tchiani bisa irin yadda yake kare ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda mutane da yawa a halin yanzu ba sa so ya sauka daga kan kujerar a kawo hamɓararren shugaban ƙasar Nijar wato Bazoum. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, ka san cewa a halin yanzu wasu da yawa babban burinsu shine tsohon shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani ya dawo, wato Bazoum ya dawo kan kujerarsa ya sauke shugaban ƙasa na yanzu wato Abdurrahman Tchiani, wanda wasu da yawa sun bayyana cewa hakan ba mai yiwuwa ba ne ba, domin babu ta yadda za a ce an sauke shugaban ƙasa na yanzu an ɗora hamɓararren shugaban ƙasa, domin mutane da yawa sun bayyana cewa in dai aiki ne a yanzu haka sabon shugaban ƙasa wato Abdurrahman Tchiani ya fi tsohon shugaban ƙasar Nijar wato Bazoum. To a yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san cewa dole ka bayyana wasu ayyuka waɗanda kake ganin ya dace a ce a yanzu shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya gabatar da su a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda mutane da yawa su ma a halin yanzu suna so su ji irin ci gaban da suke so shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya kawo a nan gaba a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. A yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, wacce shawara za ka ba wa shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani bisa irin al'amuran da yake gabatarwa a halin yanzu, wanda mutane da yawa su ma sun bayyana ra'ayinsu a kan haka, kuma kai ma na san cewa dole ka bayyana ra'ayinka a kan wannan rahoto. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.